Gwamnatin Najeriya ta jajanta wa Koriya ta Kudu kan haɗarin jirgin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 179. Rundunar Sojin Najeriya ta lalata haramtattun matatun mai 20 tare da ƙwato litar mai 90,000. Gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Jam'iyyar PDP ta buƙaci rundunar sojin Najeriya da ta biya diyyar mutanen da hadarin jirgin ya kashe a jihar Sokoto. Tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya mutu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Gwamnatin Najeriya ta jajantawa Koriya ta Kudu bisa hadarin jirgin sama da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 179 a jiya Lahadi. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar, ta bayyana alhininta ga iyalan waɗanda hadarin ya shafa tare da tausayawa ga gwamnatin Koriya. Lamarin ya faru ne a lokacin da jirgin ƙirar Boeing 737-800 wanda ke komawa ƙasar daga birnin Bangkok na Thailand ya yi ƙoƙarin sauka a filin jirgi na Muan International Airport da ke kudancin Koriya ta Kudu. Jirgin ya zarce tare da sauka daga titinsa kuma ya bugi wani bango wanda ya yi sanadiyar kamawa da wuta. Mutane 179 ne suka mutu cikin 181 da ke a cikinsa, inda biyu suka tsira da raunuka. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta ci gaba da kai samame domin kawo ƙarshen ayyukan masu satar ɗanyen mai. Daga ranar 23 zuwa 29 ga watan Disamba shekarar 2024, rundunar ta kama kwale-kwale 21 da ake amfani da su wajen satar mai tare da kama mutane takwas da take zargi. A yayin samamen an gano manyan tankunan ajiyar mai ɗauke da man da aka sato da kuma haramtattun kayan aikin tace mai a jihohin Rivers, Bayelsa, Akwa Ibom da kuma jihar Delta. A ƙaramar hukumar Asari Toru, sojoji sun gano babban tankin roba ɗauke da litar mai 370,000 na man sata tare da kama jiragen ruwa uku na ɗaukar ɗanyen mai. Bankin Duniya ya damƙawa Najeriya bashin dala biliyan 1.5 bayan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar da wasu daga cikin tsare-tsaren tattalin arziki. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Matakin na zuwa ne bayan bankin ya amince da baiwa Najeriya bashi kashi biyu na jimillar dala biliyan 1.5 kan gyaran tattalin arziki, Reforms for Economic Stabilization to Enable Transformation, da kuma dala biliyan 750 domin ayyukan ci gaba, Development Policy Financing Program. Daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin ta aiwatar akwai cire tallafin man fetur da kuma bijiro da sabuwar dokar gyaran haraji da ke gaban majalisar dokoki. An raba bashin ne gida biyu zuwa miliyan 750 kowanne, inda tun ranar 2 ga watan Yulin shekarar 2024 aka baiwa gwamnatin Najeriya kason farko, kamar yadda wani kunshin takardu da bankin ya fitar ya nuna. Amma kuma sai a watan Nuwamba aka bata kaso na biyun saboda sharuɗan bayar da shi na damɓare da aiwatar da tsare-tsaren tattalin arzikin da gwamnati ta Bola Tinubu ke yi a yanzu. Rabi'atu Lawal Adam, labaran al'umma.
Gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da biyan Naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Hakan na kunshe a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya fitar. Ya ce a yanzu ma'aikatan jihar za a fara biyan su da sabon tsarin albashi. Suleiman ya kuma ce gwamna Dauda Lawal ya aminta da ƙarin albashi ko kuma alawus na wata ɗaya ga ma'aikatan a faɗin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa dukkan ma'aikatan jihar, ciki har da waɗanda suka yi ritaya, za su samu kashi 30 na alawus. Gwamna Dauda Lawal ya ce ya amince da albashi mafi karanci da kuma alawus ne domin taimakawa ma'aikatan jihar a wannan lokaci da kuma ƙara masu ƙwarin gwiwa wajen aiki tukuru don ciyar da jihar a gaba. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya baiwa al'ummar musulmi umarnin fara duba sabon jinjirin watan Rajab daga ranar gobe Talata 31 ga watan Janairu na shekarar 2024. Majalisar Dattawan Najeriya ta gargaɗi 'yan Najeriya da kada su tsammanci za ta kammala tantance kasafin kuɗin shekarar 2025 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata kafin sabuwar shekara. A ranar 18 ga watan Disamba ne Tinubu ya gabatar da kasafin Naira tiriliyan 49.7 a zaman haɗin gwiwa tsakanin 'yan majalisar dattawa da na wakilai, kuma ya neme su da su gaggauta amincewa da dokar. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar, Sanata Yemi Adaramodu, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a jiya Lahadi.
Inda ya ce sai ranar 7 ga watan Janairu ne za su fara sauraron jawaban kare kasafin na hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya. Sanata Yemi ya kara da cewa kwamitin kula da harkokin kuɗi na majalisun zai gabatar da rahotonsa na ƙarshe a ranar 31 ga watan Janairu na shekarar 2025. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Gwamnatin Najeriya ta jajantawa Koriya ta Kudu kan hadarin jirgin da ya sanadiyar mutuwar mutane 179. Rundunar sojin Najeriya ta lalata haramtattun matatun mai 20 tare da kwato litar mai 90,000. Haka makon cewa gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Idan muka dawo a kashi na biyu, za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta buƙaci rundunar sojin Najeriya da ta biya diyar mutanen da harin jirgin ya kashe a jihar Sokoto. Tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya mutu. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Mabiya addinin Kirista da Musulmi a ƙaramar hukumar mulkin Rogo da ke jihar Kano sun gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya a yankin, tare da neman gwamnatin jihar da ta kai musu ɗauki bisa matsalolin da ke addabar su a ƙauyukan Kadana da Basu da sauran ƙauyukan da ke yankin. Wakilinmu da ke jihar Kano, Walid Yusuf Harina, da ƙarshen rahoton.
Bikin Kirsimeti, wanda ake yi domin tunawa da haihuwar Yesu Almasihu, ya samo asali tun daga ƙarni na huɗu addinin Kiristanci. Cocin Katolika ta Roma ce ta fara bikin Kirsimeti a hukumance a ranar 25 ga watan Disamban ƙarnin shekara ta 336 bayan haihuwar Yesu. Wannan rana ta yi daidai da lokutan da Romawa suka saba gudanar da bukukuwan hunturu. Shugabannin cocin Katolika sun taka rawar gani wajen tabbatar da bikin Kirsimeti a matsayin hutu na addini. Ƙaramar hukumar Rogo da ke jihar Kano tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka tara mabiya addinin Kiristanci. Honorable Haruna Yaya Kadana shi tsohon ɗan takarar majalisa da ya fito da yankin ƙaramar hukumar Rogo, ya jagoranci gudanar da shagulgula a yayin gudanar da bukukuwan Kirsimetin na bana. Honorable Kadana ya tara al'umma kama daga mabiya Kiristanci har ma da Musulmi, aka gudanar da addu'o'i domin nema wa yankin nasu zaman lafiya.
Babban abin farin ciki shine yanda muka tattaru muka yi zumunci ba tare da nuna wannan Kirista ne ko wannan Musulmi ba ne ko wannan ɗan NNPP ko wannan ɗan APC ko wannan ɗan wace jam'iyya ba ne. Dama mu babban burinmu shine mu ga yanda za a haɗa kan jama'a da kuma yanda kowace unguwa za ta zauna lafiya, domin sai ta wajen zaman lafiya ne akan samu ci gaba kafin nan a samu haɗin kai. Idan babu zaman lafiya, babu yanda za a yi ka samu haɗin kai a cikin al'umma. Idan ko babu haɗin kai, babu yanda za a yi ka samu ci gaba a cikin al'umma.
A yau ina ɗaya daga cikin mai cikakken farin ciki da wannan rana, domin zan iya cewa taro ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya tattara mu, wanda yake ba a taɓa yin sa ba a faɗin ƙasar nan ta Kadana.
Sunana Ambassador Magaji Edi Baso daga ƙasar Kadana, ƙaramar hukumar Rogo, jihar Kano. Ana maganar demokaradiyya, 'yancin ɗan adam. Mu magana ta domin Allah ba mu san menene amfanin demokaradiyya ba. Kaɗan daga cikin irin roman demokaradiyya da ake magana, roman demokaradiyya, mu gaskiya har yanzu ba mu san menene roman da ake magana ba.
A wannan lokaci kuma a wannan karnin, zan ce gaskiya tsakanin Allah kam akwai tsaro, domin ya fi baya. A baya dai kam an yi sakaki, amma a yanzu kam dai an tashi tsaye, domin ina ɗaya daga cikin matsaran ma.
Da yawa daga cikin al'ummar da ke kewaye da yankin na Kadana sun koka a kan yanayin da suke ciki na rashin hanyoyi tare da samun koma baya na yankin nasu a hukumance.
Wannan matsaloli da ka faɗa da su da yawa a ƙasar Kadana, musamman abin da ya fi na ci mana tuwo a ƙwarya barar rafin nan ne na Kadana, wanda idan damuna ta yi wannan rafi kan zame mana ƙarfen ƙafa, domin damuna ta yi matanmu sun sha mutuwa a wancan haye rafi, ko kuma a tarba tarba a ɗauko macen tana naƙuda a hauro da ita. Abin ya kai mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga bisani shi ma wakilin dagacin na Kadana ya bayyana irin kokensu da buƙatuwarsu ga gwamnati domin ta kawo musu ɗauki bisa wani kwari da ke musu barazana ga rayuwa.
Kaga dai farko wacan gwamnatin da ta shuɗe tun lokacin mai girma Kwankwaso, kaga yayi makarantu na bene kowanne gurare, amma ƙasar Kaduna ba a yi ko ɗaya ba. Zuwa yanzu ba ƙarama ba garin dagacin da ba a sa sola ba, amma a ƙasar Kaduna ko ƙwaya ɗaya ba a sa ba. Sai dai ba za mu zama kaza mu ci mu goge baki ba. Batu na gaskiya, Honorable Jibrin Falgore ƙwarai da gaske na iya bakin ƙoƙarinsa a kan don ko yanzu akwai masallatai da makarantu da yake ƙoƙari a ƙasar Kaduna. Abubuwan da muke da buƙata suna da yawa. Shi kanshi wannan rafin da kun kalle shi, kun ga a yanda yake. Idan ka kasa ƙasar Kaduna 100, kaso 1 ne yake sama, amma kaso kusan 99 na yana hayin rafin nan. Kuma magana ta gaskiya, wannan rafin yana da matsala ga rayuwarmu gabaki ɗaya. Ba zan manta ba, akwai lokacin da gawa aka ɗauko bata haure ba, a nan aka shimfiɗe ta, saboda rafin ya jawo ruwa, ba a da yadda za a haure da ita a je a yi jana'izar ta.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Jam'iyyar PDP ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya diya ga al'ummar da jirgin soji ya kai wa hari a lokacin da suke fatattakar 'yan ta'addan Lakurawa a ƙaramar hukumar mulkin Silame da ke jihar Sokoto. Jam'iyyar ta yi kiran ne a saƙonta na ta'aziyya kan fararen hula da suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata a harin jirgin soji a yankunan Gidan Sama Runtuwa da ke Silame. Kakakin jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba a sanarwar da ya fitar kan harin ya buƙaci a gaggauta gudanar da cikakken bincike kan lamarin domin tabbatar da amincin 'yan Najeriya da kuma kaucewa aukuwar hakan a nan gaba a yayin da ake yaƙi da 'yan ta'adda. Jam'iyyar ta kuma jaddada goyon bayanta na yaƙi da ta'addanci a Najeriya. An buƙaci masu riƙe da muƙaman masarautun gargajiya da su ƙara juriya da haƙuri wajen kula da al'ummarsu. Mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman, mataimakin shugaban majalisar sarakunan jihar Yobe ne ya bayyana hakan a wajen bikin naɗin Hajiya Jummai Sale Suleiman a matsayin Yamera a masarautar Bade. Wakilinmu da ke jihar Yobe Ado Yaro Gashuwa na da ƙarshen rahoton.
Sarkin na Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman ya ce naɗin Hajiya Jummai Sale Suleiman a matsayin Yamera ta masarautar Bade abu ne da ya dace, kana ya buƙaci Hajiya Jummai da ta ƙara juriya wurin riko da gaskiya da kuma haƙuri a wannan ɓangare. Ambassador Ibrahim Mai Sule Turakin Bade da ke zama mai gida ga Yamera ta Bade Hajiya Jummai Sale Suleiman ya gode Allah madaukakin sarki da ya sa mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman ya karrama Hajiya Jummai da wannan matsayi na Yamera na Bade, kana ya godiya matuƙa gaya ga ɗimbin jama'a da suka halarci gagarumin bikin a ƙaramar hukumar ta Bade.
Allah ya kaddara abu zai faru, yakan iya faruwa ta kowace irin hanya. Ba irin abin da za a ce banda a ce mun gode ya karamta mu a zaman mu na iyali da yi da ita, ya karamta gidansu gaba ɗaya, saboda akwai yayu, amma ya ga cewa zai bata kuma ya amince zai bata.
A nasa ɓangaren Hajiya Jummai Sale Suleiman Yamera ta Bade ta ce lalle wannan naɗi bai zo da mamaki ba, duba da irin ƙoƙari na shi mai martaba Sarkin Bade, kuma ta yi lashe takwabin cewa za ta yi ƙoƙarin riƙe wannan matsayi da aka bata. Ta yi godiya ga ɗimbin jama'a da suka halarci wannan taro.
Alhamdulillahi, ina godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara na samu wannan matsayi na Yamiran Bade. Na gode ma Allah. Sa'annan kuma ina godiya ma mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman, shi ma da ya ga cewa na cancanta a bani wannan matsayi na Yamera na Bade Emirate. Haka ne, hakika ina kira ga masarautu irin na gargajiya irin namu da su dinga dubawa kuma ana tafiya da tare da mu mata, saboda mu ma muna da rawan da za mu taka saboda taimakawa da kuma shugabanci na al'umma, musamman mata, insha Allahu, da yara. To alhamdulillah, ina godiya matuƙar gaske, ina ma jama'a da suka samu damar halartar wannan Naɗi da aka mun, bikin naɗi da aka mun a masarautar Bade na Bade Emirate Council, da waɗanda suka yi tattaki suka zo da nesa da kusa, da ma waɗanda ba su samu zuwa ba amma sun turo da fatan alheri. Ina musu godiya matuƙan gaske. Na gode musu, Allah ya saka musu da.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki ɗaliban da suka dawo gida bayan kammala karatunsu daga ƙasar Indiya aiki. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya sanar da hakan a lokacin da ya tarbi ɗalibai 150 da gwamnatinsa ta ɗauki nauyinsu don yin karatun digiri na biyu a ƙasar Indiya. Ya ce za a samar da aiki kai tsaye ga waɗanda suka kammala digirinsu a fannin likitanci da harhaɗa magunguna da injiniyanci da sauran fannonin kiwon lafiya. Ya kuma jaddada cewa sauran ɗalibai gwamnatinsa za ta yi aiki tare da kamfanoni masu zaman kansu domin samar musu da ayyuka. Gwamnan ya kuma gode wa iyayen ɗaliban kan amincewar da suka yi ma gwamnati tare da yabawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ƙaddamar da shirin tallafin karatu zuwa ƙasashen waje kyauta. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter ya mutu a jiya Lahadi a birnin Plains da ke Georgia. Carter shine shugaban Amurka na 39 a tarihi, kuma ya yi shugabanci ne daga shekarar 1979 zuwa 1981. Jimmy Carter shine tsohon shugaban ƙasar Amurka mafi daɗewa a raye da shekaru 100 a duniya. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta jajantawa Koriya ta Kudu kan haɗarin jirgin sama da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 179. Rundunar sojin Najeriya ta lalata haramtattun matatun mai 20 tare da ƙwato litar mai 90,000. Haka ma kun cewa gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Jam'iyyar PDP ta buƙaci rundunar sojan Najeriya da ta biya diyar mutanen da harin jirgi ya kashe a jihar Sokoto. Da ƙarshe kuma kun cewa tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya mutu. Amma da yawa suka hidimar labarun, sai ni da ni fasara na karanto, Bashir Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.